So ne amfani da wannan dama mu gode muku duk gaba ɗayan wanda suka samu halartar wannan taro. A yau kun ji dai daga bakin al'umma, musamman shugabanni, makasudin taruwa yau 10 ga watan Janairu, February na 2025 a wannan makaranta, a kuma wannan gari mai albarka. Taronmu na yau abu biyu ne. Na ɗaya dai, mu yaye ɗalibanmu, musamman na wannan cibiya ta koyar da fasahar sadarwa wacce take wannan gari, da kuma yaye ɗalibai waɗanda muka koya wa fasahohi da dabaru na koyon tuƙin ababen hawa. Kamar yadda jama'a suka yi jawabi, mun ɗauki waɗannan ɗalibai a wannan cibiya kusan watanni 3 da suka wuce, su 250. Haka kuma mun ɗauki 250 a waccan makaranta ta koyon dabarun tuƙi. Dukkaninsu mun sama musu kayan aiki, kuma sun je sun yi karatu yadda ya kamata. Alhamdulillah, yau ga su nan kuka kalla hagu da dama, su ne sun zauna reras, kuma mun zo mun ba su certificate ɗinsu, takardun shaidar cewa sun kammala wannan horo, kuma mun ba su tallafi yadda ya kamata domin su je su dogara da kansu, su riƙe kawunansu. Banda wannan, a yau dai mun ƙara ɗiban 250 a wannan cibiya domin mu koyar da su wannan fasahar sadarwa da kuma koyar da su dabarun tuƙi. Saboda haka jimlar waɗanda muka ƙara ɗauka a yau su ne yara matasa maza da mata guda 500. In ka haɗa wancan 500, ka haɗa da wannan 500, a wannan makarantu kaɗai, za ku ga cewa muna taimakon samar wa yara ababen yi guda 1000 a wannan lokaci. Haka kuma sauran makarantu da yawa suna nan muna yi, muna horar da su, muna sama musu abubuwa wanda za su je su koyi sana'a, su lura da kawunansu, su lura da iyaye da sauran yan uwa. Da haka ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, kuma muna addu'a gare shi da ya ƙara ba mu ikon bujiro da ayyuka wanda za su taimaka wa al'umma, musamman ma matasa maza da mata, wannan wanda suke su ne iyayenmu a nan gaban insha Allah. Ina kira ga waɗannan wanda muka yaye yau da su yi amfani da irin abubuwan da muka taimaka musu, muka ba su na tallafi, da kuma abubuwan da suka koya domin su taimaki kansu, su taimaki al'umma. Haka waɗanda suka shigo, muna kira da su yi koyi ga waɗannan waɗanda muka yaye a yau, su ma su zauna, su jajirce, su koyi abin da ake so a koya musu, domin su ma nan gaba mu zo mu yi biki mu yaye su in Allah ya yarda. Da abubuwan da muka bayar, kuna kallo mun ba da kwamfutoci da sauran na'urori, haka kuma mun ba da license wanda kowanne wanda muka yaye a makaranta ta koyon tuƙi mun ba shi license, kuma mun taimaka masa banda wannan da certificate, mun ba shi kowannensu 200,000 domin su je su riƙe kawunansu. Banda wannan, a wannan yanayi da muke ciki, kuna gani dai muna ta ƙoƙari mu samar da kayayyaki musamman na kwashe shara a jihar Kano. Ko sati da wuce kun gani mun shigo da manya-manyan motoci na kwashe shara da katafiloli da loda-loda wanda za mu ci gaba da amfani da su na share faɗin jihar Kano baki ɗaya. Ina mai alfaharin gaya muku cewa na gaya wa kwamishinan lura da ma'aikatar muhalli cewa waɗannan sababbin motoci Tunda Allah ya sa mun yaye ɗalibai har 250 akan koyon tuƙin motoci, to a ɗauke su aiki, a koya musu yadda za a tuƙa babbar mota, kuma a ba su dama domin mu ɗauke su aiki, su ma su fara tuƙa waɗannan motoci. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, duk wanda ya ba da gudunmawa akan wannan abubuwa da aka yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah mai da kowa gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum.